A yau za mu buɗe wannan rahoto ne da wani saƙo a cikin wata murya mai tayar da hankali ta Mohsen Rezaei, babban mai bawa shugaban ƙasar Iran shawara a fuskar soji, inda ya ce masu hankali da hangen nesa irin su ƙasar Qatar da kuma Muhammad bin Salman na ƙasar Saudiya sun riga sun gane inda iskar tarihi ke kaɗawa, kuma sun kafa komarsu a inda ruwa ke gudu cikin kyakkyawan yanayi. Amma fa akwai wasu ƙasashe guda uku da suke ci gaba da ɗaura aniyarsu akan wani tsohon tsarin da ya gama zuwa ƙarshe. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, su sani wani babban rami suke haƙa wa kansu. Suna ci gaba da ruɗar kansu da tunanin cewa ƙarfin Amurka a nan da shekara 10 masu zuwa zai kasance irin ƙarfinta na shekara 30 da suka gabata. Wanda abin a yanzu saɓanin haka ne, dukkanin alamu na nuna cewa nan da shekara 10 masu zuwa Amurka za ta fuskanci rauni fiye da yadda take tunani a yau. Ƙarfin Amurka ba zai taɓa komawa irin gagarumin ƙarfin da take takama da shi a shekaru 30 da suka wuce ba. Kuma abin da ya fi tayar da hankali ma a yanzu shine waɗannan ƙasashe suna amfani da damar abotarmu ne a fakaice. Domin kuwa lokacin da muka shafe shekara 8 muna fafata yaƙi da Iraki, sun tsaya kyam a bayan Saddam Hussein. Sun tura masa dakarun jiragen ruwa makare da makamai da alburusai ba ƙaƙƙautawa. Ƙasashen tekun Fasha sun ba wa Saddam Hussein tallafin da ya haura na dala biliyan 180. Shin kuna ganin tarihi zai shafe wannan kuwa? Masu sauraro, a yanzu haka wata guguwar barazana mai cike da firgici tana kaɗawa tun daga tekun Fasha zuwa fadar mulki ta ƙasar Washington. Wata kakkausar magana ta fito daga bakin babban mai baiwa jagoran Iran, wato Mujtaba Khamenei, shawara ta fuskar soji, a cikin wani furuci mai zafi da tada hankali tun bayan barkewar wannan gagarumin rikicin. Mohsen Rezaei ya yi wannan gargaɗi mai zafi ne ga manyan ƙawayen Amurka a yankin tekun Fasha a wata tattaunawa ta musamman da kamfanin dillancin labarai na Fars kan ci gaba da dogaro da inuwar Amurka. Ya ambaci sunaye daki-daki ba tare da ko shakka ba: Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE, Kuwait da kuma Bahrain. Sannan ya gargaɗi waɗannan ƙasashe uku da cewa su fa sani suna kan gurguwar fahimtar cewa ƙarfin Amurka zai ci gaba da tabbata ne, ba wai zai durƙushe ba. Sannan su sani Iran tana sane da cewa su ne suka taimaka wa tsohon shugaban Iraki wato Saddam Hussein a lokacin yaƙe-yaƙen da aka yi da Iran. Idan kuma har suka ci gaba da taurin kai akan wannan tafarki, to fa tabbas da zaran an kammala wannan yaƙi da Amurka, su ma Iran za ta biyo ta kansu. Masana na kallon wannan a matsayin wani gargaɗi mai tsauri da aka taɓa tura wa ƙawayen Amurka a yankin tekun Fasha tun bayan fara wannan rikicin. Amma masu sauraro, gargaɗin bai tsaya a nan ba, domin a cikin kalaman na Rezaei ya tabbatar da wasu abubuwan da za su hana manyan shugabannin biranen yankin barci. Wannan babban jigo na ƙasar Iran ya jefa wani gagarumin bom na diplomasiya. Ya taɓo maganar mallakar yankuna, inda ya yi barazanar sake sauya dukkan fasalin taswirar siyasar tekun Fasha baki ɗaya. Rezaei ya bayyana ƙarara cewa idan har Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za su ci gaba da mara wa Isra'ila baya, to fa tabbas ya kamata su ɗauki Abu Dhabi da kuma yankin Dubai su mika su ga ƙasashen Saudiya da kuma Iraki. Shin masu sauraro, kuna fahimtar yadda lamarin ke ɗaukar wani sabon salo mai firgitarwa kuwa? Wanda a daidai wannan lokaci kuma sai gashi Rezaei ɗin yana wanke shugaban ƙasar Saudiya wato Muhammad bin Salman da kuma Qatar. Yana mai jaddada cewa suna bin hanya madaidaiciya a tsakiyar wannan karkataccen rikicin. Kafin kuma guguwar waɗannan kalamai su gama fita a bakinsa, sai da ya juya kan ayyukan sojojin Isra'ila da suke ƙara faɗaɗawa a ƙasar Lebanon. Ya aike da saƙon gargaɗi na kai tsaye game da duk wani yunƙuri nasu na tsananta kai farmaki a kewayen birnin Beirut. Ga abin da ya faɗa dalla-dalla. Da a ce Sahayoniyawa, wato yana nufin Isra'ila, sun kuskura sun kai hari kan unguwannin bayan babban birnin Beirut, da mun yi ruwan makamai masu linzami a kan arewacin da suka mamaye da irin gagarumin ƙarfin da ya ninka wanda muka yi amfani da shi a yaƙin kwanaki 40 ɗin da ya gabata. Sai dai yayin da fargabar wannan barazana ke ci gaba da tayar da hankali, wata sabuwar wutar ta riga ta kama a wani wajen daban. Filin tashi da saukar jiragen sama guda ɗaya ne, amma labarai masu cin karo da juna sun fito game da shi. Wani gagarumin hari mai cike da halakarwa da aka yi a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Kuwait ya tayar da wani sabon yaƙin zargi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda wannan sabon fito na fito ya buɗe wani babi mai cike da haɗari a cikin dambarwar tekun Fasha. A yanzu haka rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran Sojojin Amurka, shugabannin yankin Gulf da hukumomin ƙasar Kuwait duk sun shiga wani gagarumin fafatawar kare kai akan wani hari da ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya da kuma jikkatar mutane da dama. Sannan kuma ya yi mummunar ɓarna a muhimman kayayyakin aikin babban filin jirgin saman Kuwait. A cewar mahukuntan Iran, sam birnin Tehran bai harba makamansa a ɓangaren fararen hula na filin jirgin saman ba. Kafafen yaɗa labarai da jami'an Iran sun dage da cewa wannan barna ta faru ne sakamakon lalacewar wata na'urar kakkaɓo makamai ta Patriot ta ƙasar Amurka, wanda aka kafa ta a yankin tekun Fasha. Sai dai tambaya shine, shin Amurka ta yarda da wannan zargi kuwa? Masu sauraro, ko kaɗan, Amurka ta yi watsi da wannan ikirari gaba ɗaya. A wata sanarwa mai zafi, rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta fitar da wata takarda wanda ta ambace ta da ta binciken gaskiya, inda ta musanta dukkan rahoton da ke cewa na'urar Amurka ta Patriot ce ta samu matsala har ta janyo wannan barnar. CENTCOM ta dage da cewa Iran ce da kanta ta kai hari kai tsaye a filin jirgin saman ta hanyar amfani da jirage marasa matuka. Sannan Washington ta kira wannan hari abin da aka tsara da gangan sannan aka kaddamar da shi. Wanda waɗannan zarge-zargen suka ƙara harzuka yanayin tsaro a yankin Gulf a wani lokaci mafi muni da rauni. Wannan harin ya zo ne a daidai lokacin da ake sabuwar musayar wuta tsakanin sojojin Iran da kuma na Amurka. Lamarin da ya jefa fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita wutar da ke kai komo za ta iya rugujewa a kowane lokaci. Harin ya kuma jefa gwamnatocin yankin cikin mawuyacin hali, yayin da tambayoyi ke tashi kan yadda wani katafaren wajen hada-hadar fararen hula ya fada cikin wannan mummunan faɗan. Sai dai masu sauraro, duk da wannan wuta da ke ruruwa a ko'ina, fadar White House tana sake nuna wa duniya cewa har yanzu akwai sauran numfashin tattaunawar diflomasiyya. A zantawarsa da manema labarai, shugaban Amurka Donald Trump ya watsar da zargin cewa musayar wuta da aka yi kwanan nan ta gurgunta tattaunawar da ake yi da Tehran. Cikin confidence, shugaban Amurka Donald Trump ya fito yana cewa tattaunawar da ake da Iran tana tafiya cikin kyakkyawan yanayi sosai, inda har ya nuna cewa ana iya samun gagarumar yarjejeniya a ƙarshen wannan makon. Lokacin da aka tambayi shugaban ko yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran tana nan kuwa duba da wannan sabon harin da aka kai ƙasar Kuwait, sai ya buɗe baki ya ce, "To kun san akwai dalilan faruwar komai, kuma mun kai musu gagarumin hari a daren jiya da kuma daren da ya gabata. Lokacin da aka bayyana min lamarin, sai na ce to shikenan, za mu yi hakan. Mun dan jima muna kai musu hare-hare masu ƙarfi, don haka akwai dalilin faruwar wasu abubuwan. Wasu za su iya cewa mu ne muka tsokane su saboda mun ɗauki tsauraran matakai akan wasu dalilai na daban, don haka su ma suka mayar da martani." Trump ya ƙara jaddada cewa tsarin tattaunawar da kanta tana tafiya da kyau sosai, kuma idan har wani abu zai faru a kwanan nan, to fa zai iya faruwa a ƙarshen wannan mako ne, duk da cewa babu wanda ya san hakikanin gaskiyar abin da zai biyo baya. Abin da ya fi bawa kowa mamaki shine yadda shugaban Amurka Donald Trump ya sake fasalin ma'anar tsagaita wuta. Da aka tambaye shi yaya yake kallon wannan kalma, sai ya amsa da cewa haka tsarin yake. Wannan wani sashi ne na duniya daban, zan iya cewa ma an yi amfani da shi a yaƙin duniya da ya gabata. Tsagaita wuta na nufin lokacin da kuke harba bindigogi a cikin yanayi mai sassauci. Ya kara da cewa amma wannan tsagaita wutar ya sha bamban matuka da yadda ake fahimtarsa a sauran sassan duniya. Sai da kuma wani muhimmin al'amari ya bayyana. Rahotanni sun nuna cewa da zarar an sanya hannu kan yarjejeniya domin fahimtar juna, za a sake buɗe mashigin ruwan Hormuz nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. Trump ya bayyana cewa tuni Amurka ta tura na'urorinta na ƙarƙashin ruwa masu aikin kwashe nakiyoyi. Ya ce waɗannan na'urori masu ɗauke da fasaha mai ban mamaki suna aiki a ƙarƙashin ruwa ne. Amma wani abin mamaki shine a 'yan kwanakin da suka gabata Amurka ta yi ikirarin cewa ta kwashe mafi yawan waɗannan nakiyoyin. Amma yanzu gashi yana cewa ya tura jirage masu fasaha domin su kwashe nakiyoyin da ke wurin. A ƙarshe kuma da aka tambayi Trump shin zai yi ku ƙulla yarjejeniya da Iran domin ku haƙo sinadarin nukiliyarta da ke ƙarƙashin ƙasa sannan ku buɗe mashigin ruwan Hormuz ba tare da jiran Isra'ila ta dakatar da ayyukanta a ƙasar Lebanon ba? Sai Trump ɗin ya nuna cewa tabbas hakan zai yiwu, domin suna ƙoƙarin raba batutuwan ne ganin cewa abubuwan daban-daban ne. Wanda a nan ne ya tona wani babban asiri wanda babu wanda ya taɓa tsammaninsa. Amurka ta tattauna da ƙungiyar Hezbollah a karon farko a tarihi.
Trump ya ce, "Ba mu taɓa sanin cewa ƙungiyar Hezbollah tana magana ba, kuma a jiya sun amince za su dakatar da hare-harensu kan Isra'ila, kamar yadda Isra'ila ma ta amince da hakan." A cewarsa, a yanzu kawai suna jiran su ga yadda abin zai kasance ne. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.